Channel TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu ci gaba a cikin wannan littafi namu, abin nan mai suna as-sujud alal ardi, sujada akan ƙasa. Yau abin da za mu karanta shine zai mana magana akan ma yasjudu alaihi ko ma yusjadu alaihi, abin da ake sujada akai ko abin da zai yi sujada akai shi bawan Allah kenan ko. To shine sai yake cewa la khilafa bainal muslimina fi wujubil as-sajada fi salati fi kulli raka'atin marrataini. Babu saɓani bainal muslimina, tsakanin musulmai, fi wujubi sajadati, a wajen wajabcin yin sujjada, fi salati, a cikin sallah, marrataini fi kulli raka'atin. Na mana taqdimi da ta'khiri. Fi kulli raka'atin marrataini, a kowace raka'a ana mata sujjada biyu, babu saɓani. Ba wanda suke uku wanda ce a ɗaya ne. Kowa da al'ummar musulmi sujjada bibi suke, babu sabanin a ruwaya ta kawo cewa suna kala kala. Wa innamal khilaf, a inda sabanin yake, ya ce fi furu'iha, a rassa ne. Furu, far'u reshe ƙwaya ɗaya, furu jam'i ne na far'u, a gane ko? To shine to yake cewa a furu' ne aka sami saɓani, a rassa, wasu ɓangarori, wa aka kamuha, da hukunce hukuncenta, min kaifiyatiha, kama daga yaya ake yin ita sujadar kanta, tun daga nan ma wasu an samu saɓani, wa arkanuha, da rukunnanta, wa shara'itaha, da sharuɗanta, wa mawani'iha, da abin da aka hana in an yi sujada ayi, wa azkaraha, hatta da azkarin da ake karantawa in an yi sujada daban-daban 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 yake. Na kowace mazhaba za ka ga yana dan bambanta. Yanzu mun muka sujada za ka ga cin a subhanallah subhanallah, ko wace subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhanallah subhanallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allura kaga ai mazhabin albati mafi kankanta ala akalla wannan ake ko in mutum ya sujada ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhanallah subhanallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja, sai mutum ya dago daga. To kaga wasu mazhaba kuma ba nasu kalar tasbihin da suke, abin da suke karanta a sujada ya bambanta da kwatankwacin irin wanda kamar yanzu ni na faɗa wanda mu muke yi a mazhabin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ka gani, wa azkara ne, azkar din shine wannan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ruku'u ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a cikin sujuda. Amma kaga duk a mazhabin alba ka ji an ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya ce subhanallah subhanallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Dada sai kuma wani zaka ji hatta a mazhabin alba zaka ji wasu akwai ƙari gwanaye, musamman mutum shi kaɗai yake. Misali za ga in ana jam'i ne akan yi mafi gajarta, amma in kana so ka ji yadda ake tasbihi, lallaba wajen sirrin yana sallah shi kaɗai, musamman da daddare, to nan za ka ji tasbihi. An lura ko wasu shak turi in suna sallah su kaɗai, raba nan za ka ji tasbihi yadda ake. Amma in suna jan jama'a sai a yi ɗan madaidaici. An lura? To kamar haka. To shine yake cewa wa qad tafaqama al'amru, al'amari tafaqama. Jama'a sai mu dage mu rinka riƙe kalmomin nan, luga ce kaga mai tsauri. Tafaqamal amru, al'amari ya kambama, al'amari ya girma. Washtaddan niza, jayayya ta tsananta. An lura da tafaqama ko? Yawwa, tafaqama luga ce ta abu ya girma, irin ya kambama ɗin nan, ana kaman an kururuta abin, wasu sun kururuta, shine tafaqama, al'amarin ya kambama, ya tugunzuma. Sai ka samu sigar da zaka fasara. Ka san wasu nake ka kambama da tugunzuma da girmama, misali duk dai gashi nan. To lamarin ya kambama, washtaddan niza, jayayya kuma ta tsananta, bainal muslimin, tsakanin musulmai, fi ma yasihhu sujud alai, akan abin da ne in shine aka sujada, sujada ta inganta. To ra'ayoyin musulmi ya bambanta nan, al'amarin ma ya girma. Ai fi ma ya za'u musalli jabhatahu alai, abin da mai sallah, an lura taqdimi da ta'khiri ne, ya za'u musalli jabhatahu alai, ne ce ya za'u musalli alaihi jabhatahu, abin da mai sallah zai dora goshi akai nan an yi musayar yawo.
Wa'annan su ce kaza ai kaza ma yayi, in an yi akan kaza ma yayi. An lura? To amma masu abun su za mu ji me suka ce. Faqala a'immatul madahib al-arba'a, limaman mazhabobi guda huɗu, almajiran limamin mazhaba ɗaya, Imam Ja'far Sadiq. Muna iya kiransu da wanda suka yi tawaye kenan ko kuma yan ga yauna za mu ce, ko yan gandu wanda aka fidda su daga gandu. To bilhassal ma ba ma fidda su aka yi daga gandu ba, abin nan ne gwamnati ce ta ware su kawai saboda ta yi amfani da su. Sun yi nasu ne tunda ba sa son su mazhabar ta gidan annabi, suka ce ya za a ne a samu musu da wata wadda ba ta da alaka da Ali ɗin nan, sai suka samar da su. Su kuma tsoro ya sa. An lura? Ka san akwai wani da yake cewa shi ma a laula sanataini lahanaka Nu'manu. A cikin malaman wannan mazhabun guda huɗu akwai wanda ake cewa Nu'manu daga cikin limaman mazhabun. An lura? To shine yake cewa da ba dan shekaru 2 ba, ina jin kamar ma ko Imam Shafi'i ne, ba dan Abu Hanifa, aiwa afwa, haka ne fa, haka ne fa, Abu Hanifa ne yake cewa ba dan shekaru 2 ba da ya halaka. A gurin waye shekaru biyun wannan inda ba dan ita ba da ya halaka? Gaban Imam Ja'far Sadiq ko? To kaga dan malamin su ne, sai ya zama tana cewa aka ziga su suka yi abubuwan da suka yi. Kuma mu fa ba su kansu muke ba. Ka san wani sai ya ce an rena manya. A mu fa rena su muke ba. In kuma reni ne, to ya fara renawa da wanda ya karatu wajen malamin sa ya balle, ya yi iktira'in wasu abubuwa sabanin na malamin sa, ya ma haramta na malamin nasa, ya ma danne na malamin nasa, ya rufe shi ba ban ajinsa. In man yanzu da Allah ya ga dama ya bullo, ka gani ko? Wallaili idza ya gasha, to shine su ne lailin ai. Wan nahari idza tajalla, zamanin qa'im ne. To nahar din ce ta zo da tajalli, yanzu albaita bayan da za a kare su. Ka gani ko? Daren ya rufe, amma yanzu rana ta bullo. Tafin hannu bai karewa, idan Alhaji masa magana kai ko? Yawwa, in rana ta fito tafin hannu bai kare ta. To haka Allah ya ga dama yanzu a san su waye ahlul baitin da koyarwar su. To shine yake cewa a a'immatul madahib al-arba'a sun ce kama huwal mashhur, kamar yanzu wazo mashhuri ne ga kowane mutum inda yayi karatu, al-manqul an ciro anhum daga gare su cewa fi kitabil fiqhil alal madahib al-arba'a. Nazo da fiqh alal madahib al-khamsa ko? To na wanda ya adalci hada da mazhabar malamin nasu kenan. Su suna da nasu mai magana akan fiqh alal madahib al-arba'a. To ya zo a cikin fiqh alal madahib al-arba'a suke ce sun yi magana akan bi jawazi sujudi ala kulli shay, sun ce ya halatta a sujada akan komai. Yes, kaga la halatta na wani ware-ware kawai duk abin da kai sujada akai yayi, in ji su. An lura? To shikenan, bari mu ji. Min turabin, ya ce kama da yakan turab, ƙasa. Kaga ba ana cewa turba ba, to ai saboda da ƙasar aka yi ta shi ake ce mata turba. A gani ko? Turab na da ƙasa, wa hajarin da duwatsu, dutse. Ka zama lokacin muka ɗauko dutse ai, in ba mu da turba ta karbali, ai mana turba ta ƙasa ya gida, ko mu samu bulo na ƙasa sai mu gyara shi inda yana da ƙwari, mu ɗan yi masa kyau, sai ya zama muna yin sujuda a kai ko? Sai ne ake ce mana wa hajarin da kuma dutse. Ka ana samun wani dutse mai kamar kankara ɗin nan ko? Lumi lumi, sai a je a rinka sujada a kai. Wa ramlin ko rairai, an san rairai ai, yan ramli ma ai suna iban su rinka shi yasa ma ake cewa ramlu ai, rairan na mai luwai luwai mara tsakuwa a ciki. Ka gani ko? Wahasa da kuma abin da ya shafi tsakoyi, kama tun daga kan yashi wanda ake iya buga bulo, ai akwai tsakuwa a ciki, fatsam a ciki ko? Da kuma hasa, ƙananan tsakoyi wannan wanda ake zuba ta akan titi, zaka iya yin sujada akan ta, hasa. Wasufun, suka ce da gashi kaman buzu, kaga zaka iya sujada akan gashin buzu kenan, suf gashi. Wa qutunun, da auduga, sun ce zaka iya sujada akan ta. Wa gairi zalika, da ma wani wannan. Bal ya ce ala zahari insanin akar, har bayan wani mutumin na daban. Dan uwanka in kuna sujada, in yayi sujada yana gaban ka, ka gane ko? Yace suka ce inda zihami, a lokacin rugun rintsi. Ka san akwai sallar da ake wani lokacin in aka rintse matsiye matsi kamar su idi haka, juma'a ma wani lokacin akan yi matsuwa, za ka ga mutane da yake ba a za mu da tsari ba. Amma maza ma ahlul ba a haka. Da kaga sahu ya cika, to ba a shiga wannan gamza, suna cewa walau gamzatin gamza aw zihamin, ka kutsa mutane suna tsayen su daidai suna kallon gabas, sai ga mutum in ya shigo da ya mai da kowa haka, sai dai a yi sallar da haka. Musamman aka irin sa akwai kaga kaga za ka yi haka ɗin nan, kowa sai dai ya ga duka ga an ba gabas ba, ba yamma ba, arewa ba, kudu ba, arewa.
To wannan duk mutumin da ya kutsa irin sahu irin wannan, duk wanda sallarsa ta samu matsala fa kai ne baka jawo. Shi yasa a mazhabin Ahlul Bait ba a zuwa a kutsa wa mutane suna cikin sallah, zaka ɗauki hankalin wasu. To balantane kuma ka matse su, space ɗin da ake so da istiqrari duk babu. In wajen sujada ne wani in ka je da kyar sai ka takarkare goshin ka zai je ƙasa. To wannan ba sallan mabiya mazhabin gidan manzon Allah ba ne. Sallan mazhabin gidan manzon Allah ba a takure sahu. Bil hasali ma in so samu ne za ka ga space. Ka san ana cewa tasa'u menene ma istau tasafu ko tarasu, yawwa ko almankibu bil mankib asaqu bisaq fala taktalifu taktalifu qulubukum. Sai a hada kaba dan an ce wai sahabbai ma rigar su tana take mutuwa ko saboda sahun sallah ko. To alhalin wannan shi an kage shi ne saboda sarakuna masu cutar mutane. Yanzu kamar misali aka ce za a yi idi abin Buhari ne liman a jihar Kano, ina mutumin da yake cewa zai raka shi daura a ƙasa? Yanzu ne Buhari ya zo shi ya ja mutane jami'i, ya kake tsammani an yawa zai daure a gama? Ai sai dai a ji shi a gadon bayan Buhari. To ya ji shugabanni masu kaman Buhari su suka kago haɗe ƙafafu gamgam, sahun gaba ma daman na sojoji ne, na escort ne, su rufe kam ba mai wuciya. Wannan ma hanya ma sallah suke kwa. To sallar escort te wannan da kuke tarasu wa tazilu almankibu bil mankibi, saboda sarki yana gaba kawai ne yake to sau. Wala taktalifu wa taktalifu qulubukum, kar ku saba zukatan ku su saba. Ba haka ba ne, wannan sarakai ake bai kariya. Hatta dan lungun nan da ake shi ma su suka kaga a dan tura su daga ciki ta yadda escort dai dan samu wasu face. Wannan dan abin kirbalan nan da ake ita ma ba sunnar Manzon Allah bace ba. Ya kibilan nan da liman yake guduwa ciki, munafukan limamai ne da aka yi da sarakuna ga su kuma miyagu suna cutar jama'a. Sai ya makofa ma ta gida da ya gama ta can zaka fita, in ka bi wannan ba kyau. Ce Allah ko ce wallahi talaka na sun fusata, ko baka lura ba kana ta huɗu ba doguwa kuma ga yunwa za su diran ma. To wannan alal akalla shine. Amma a mazhabin Ahlul Bait ana barin space. An lura? Ai kwatankwacin akwai wani yanayin tsayawa da sojoji suke ko? To haƙiƙanin daidaita sahu na haƙiƙa shine wanda ma'aikata za su iya ratsa tsakankanin ku. An lura? Yanzu aka a Saudiya ana sallah ai akwai ma'aikata masu ɗan zazzaga saboda yanayin ko wani ya faɗi ko wani yana buƙatar tallabi. Kuma in ya zama an yi ruku'u zai iya tsayawa wani waje ya kai fa ba tare da ya takura kowa ya hana kowa ya yi. Ka san idan wannan mai matsewan ne kuma sau an lura ya yi kusa da kusa, in ma'aikaci yana zagawa a wajejen ko kaga ai akwai matsala an zo in aka ce an yi ruku'u yana tsakiya. To amma idan akwai irin wannan ɗan space space ɗin zai iya tsaya tsakanin wanda ne ya tsaya a makai ba. Akwai ruku'un ku ɗago yana ganin kowa halin tsaro. Amma sai aka ce a ai sai ake to a danne shi ba mu sani ba a yanka. Sai suke matsewa. To alal aƙalla dai wannan kenan. To shi ma yana daga cikin ikhtilafi da aka samu abin da ya shafi cikin ita sallah. To sai ya ce mana walau malaman maza ba huɗu sun ce bal ala zahari insanin akar, hatta a bayan wani mutumin ma kana iya ɗora goshinka inda zihami a lokacin rintsi matsi, in matsi yayi matsi da wani a gaban ka, sun ce ko bayan kugun wani ka ɗora goshi kai sujada ta yi. Amma a mazhabar abin nan mazhabobi guda huɗu ba mazhabar albayt. Qala fi bidayatul mujtahidi, akwai wani littafi da ake kira bidayatul mujtahidi. Su malaman da muke magana sun sani, kowa ya san littafin. An lura kuma dama wannan magana ce ta malamai, tunda kusan da sunan ilimi ne ake challenging din turba ai ko. To yau in suka ji duk sun sani. Yace wa min hadhal bab, a wannan babi na batun ita sujada, ai ibrazul yadi, bayyanar da hannu fi sujudi a sujuda, ma'ana ɗora hannu da ake kasan a mazhaban Allah wasu sukan yi sujada akan hannunsu. To a mazhaban Ahlul Bait ba su kawo wannan ba. Kusan ina ga Abu Hanifa ne muka ga an ce yana yi, kuma shi ma nan ne haka yake, a tafin hannun ne yake buɗe a ɗora abun ganna. Saboda haka batun sa hannun nan a ɗora kai akai akwai iskali a ciki, amma ba mu sani ba ko an gano a wata sabuwar fatoyi na muraji'ai. An lura? To shine duk da yanzu wasu 'yan ƙaryata marja'iyya su ma sun ƙara bayyana kuma a Iraki. Ka san ana cewa sai ya saba marja'iyya ko? To akwai 'yan la marja'iyya ma gaba ɗaya su yanzu sun bayyana, kuma ma tsoron ma muƙabala ake da su saboda suna da mantiki da balaga.
In dai magana za ka yi ta ilimi sun fi ƙarfin ka. Sun ce ba ta marjaiya, suna nan cika Iraki yanzu suna ruɗe ƙwaƙwalwar mutane. To nan ba ana ya ƙasa ba ne, an ce a saba marjaiya. To kun ji inda su sun ce ma ba ma marjaiya muga ta tsaya. Ko mu nan gaga sai ma yana gwada mana ma wani marja'i ya kamata mu koyi da shi. Amma because idan kana da na gaba, ko yanzu mutum ya san yana da uba, in ka ji suna cewa ba wani uba, la wani girmama iyaye, anya ba ka tunanin ɗan gidan reno ba ne shi? Eh, amma in kana da uba fa, ya kwana yana cewa ba uba, ni da nawa. To idan mutum ya ce bai da marja'i, mu muna da shi. Muna da Imamu Khomeini, yes. Mu da ba ma rintsi, muna bin da mai haska mu. Imamu Khomeini sai da kamne. Wa ya nuna mana su ma? Malam Zakzaki. Gunsa muka san su. Saboda haka duk wani karime karime ko mun karanta littafin mutum kawai ji muke. Sai dai mu karanta saboda mu ƙaru da fasaha. Amma ba wai mun ajiye abin da yake duk inda suka saba da wayancan, to mu ma mun saba da shi. Amma ma karanta, mun karanta babin alwala na Imamu Khomeini, sai mu ɗauko na kowane marji Imamu duba mu ga shi kuma fasahar larabcinsa da ya zuba a nan babin. Amma fa ba wai muna nufin wannan leƙen asiri ne kawai muke yi a littattafan, amma ba wai muna nufin mun aje ne. To saboda haka ku dinga lamar iya ku muna nan muna da, ko baka lura ba, haka sun ce lata jadidi ko, to muna da mujaddidin mu, kuma da mun ba ca muka yi ku nuna mana ba. An lura? To kaga wannan ai mai sauƙi ne. To kamar haka to sai ke cewa qala fi bidayatil mujtahidi wa min hadha al-bab anna ya ce ibrazul yadi kenan fi sujudi, sa bayyana da hannu a cikin sujada. Ikhtilafuhum fi sujudi ala taqatil amama. Haka nan kuma akwai batun bayanin samun saɓani akan taqatil amama, nadi na rawani, abin da mutum ya yi rawani da shi, taqatil amama nadin sa. Wasu suna cewa zai iya sujada akan tsayyatin aw tsayyataini, rawanin da yake nadi ɗaya ne ko naɗi biyu. Ka kamar irin na alƙalai kenan, in ya rufe hannun, to me ma zai ka kai rawani hannun? Ai ya zama ba ma rawanin kyau ba ko rawani ya rufe hannun, ai ya zama ka zama dodo. In dai ba mutum yana ya zama abu na daban ba ne. To tsayyatin au tsayyatain ne dai mutum sun kawo. To amma kaga wannan duk mazhabin ita ikiwani na ahli sunna ne daman ko. To shine sai yake cewa fihi thalathatu mazahib. Yawa an samu saɓani walin nasi da kuma mutane su ma a cikin sa thalathatu mazahib, an samu mazhabobi guda uku. Yana ce qaulun bil man'i, wasu sun ce haramun ne, wa qaulun bil jawazi, ɗaya ta ce ya halarta, wa qaulun bil farqi baina an yasjida ala taqatin yasira, da wanda suka ce kuma to ko dai ya sujada a bisa naɗi ɗan sauƙaƙe min al'amama daga rawaninsa, wa kathiratun aw kathiratun ko mai yawa, wa qaulun bil farqi an yamassu min jabahatihi al ardi shay, ya dage dai goshinsa ya dan taba ƙasa ko ya yake, ko da rawanin ya dan sako. To an yi sujada, ai ga wani lokacin in ka sujada hular nan ta dan ebi ƙasa nan goshinka ya taba. To irin wannan suke nufi, goshinka dai ya dan taba ƙasa. Yawwa, kaga ai wannan sandan ufe sun sako ko, sai ce a dai dage dai goshin da ya dan taba ƙasa. Wannan fa ya faru ne saboda yanayin sarakuna na daɗin, saboda su ba sa sauke rawani. Da malami ya ce kuma haramun ne a yi sallah akan naɗi, sai a ce a je uban shi wancan waya ba shi dama ya rinka wa'azi. Sarki bai zai da saboda haka sai dinga ta kwane-kwane, wakila wakala, wakila wakala, tsoro ne, tsoron sarki, tsoro ne, tsoron me, tsoron wani abu jan baki. To shine sai ga ana ta kila wakalan nan, ka a fito kai tsaye a ga sarki magana. To daman su ne masu wannan lallaban. To shikenan daɗa. To sai ke cewa suka ce kawai dai a samu dai ya zamo ya musu abin nan min jabahatihi al-ardi shay aw la yamassu minha shay'un, ko kuma kawai wani abu ya taba ƙasa. Wa hadha al-ikhtilaf, wannan sabanin kulluhu gaba ɗayansa mawjudun fil madhahibi, yana nan cikin mazhabobi, wa inda fuqaha'ul amsari, da kuma sauran fuqaha'u na amsar. Amsar kaman birane, gari kaza zaka ji an ce ai wa'annan ko Kufawa ko Masrawa ko Jazirawa ko suwaye dada, fuqaha'ul amsari kenan. Mu yi gama karasa ko mu tsaya nan jama'a? A bashi haka? Saboda lugar da ina son a rinka riƙe lugar ne da mun yi nisa a cikin sa, tunda duk a haka zai tafi da language ɗinsa muna fahimta da kaɗan kaɗan sai ya zama muna ganiya. An lura? To shikenan. Ma yusjadu alaihi fi sala, abinda ake sujada a kansa a yayin sallah, me wannan abun? Yace la khilafa bainal muslimina, Babu saɓani tsakanin musulmi fi wujubi sajadati fi salati fi kulli raka'atin marratayn, a cikin wajibcin sajada biyu a kowace raka'a a sallah. Wa innama alkilab, a inda sabanin yake, fi furu'iha, a rassa, furu'i da an baki rassanta, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, min kaifiyatiha, kamo daga yanda ake yin ta, wa arkaniha, da rukunnanta, wa shara'itaha, da sharuɗanta, wa mawani'iha, da hane-hanen da aka yi ga mai sujjada, wa azkariha, da azkarin da ake a ciki. Nan ne da aka samu saɓani, zaka ji kowa kalan nasa daban. Wa qad tafaqama al'amr, kuma al'amarin ya girmama, ya kambama. Washtadda niza'u, jayayya ta tsananta, bainal muslimin, tsakanin musulmi, fi ma yasuhu sujudu alaihi, akan abin da me wai in an yi sujjada, sujjada ta yi akai, ai fi ma yada'ul musalli alaihi jabhatahu, akan abin da shi mai sallah zai ɗora goshinsa. Anan ake ta musaya yawo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ka gani ko? Faqala immatul madahib al-arba'a, limaman mazhabobi huɗu suka ce, kama huwal mashahur, kamar yadda yake a fili yake, al-manqul, an ciro, anhum, daga gare su, fi kitabil fiqhi alal madahib al-arba'a, cikin littafin nan mai wanda ake kira da a fiqh al fiqh alal madahib al-arba'a, fiqh akan mazhabobi guda huɗu. Yaju sun yi magana akai bi jawazi sujudi, da halalcin sujada, ala kulli shay, akan komai, min turabin, kamo daga ƙasa, wa hajarin, da duwatsu, wa ramlin, da rairayi, wa hasa, da tsakoyi, wa sufin, da gashi, wa qutunin, da addiga, wa ghairi zalika, da abin da yake wani wannan. Bal ala zahar insanin akar, sun ce har a gadon bayan wani mutumin ma na daban, inda zihami, a yayin abin nan matsi. An lura, in ka zo sujada ka samu gadon bayan wani ka ɗora shi gina ta yi. Qala fi bidayatil mujtahidi, a cikin bidayatul mujtahidi sun an faɗa cewa wa min hadha babu, daga cikin wannan babi, ai ibrazul yadi fi sujudi, yana daga cikin wannan babi bayyanar da hannu a lokacin sujada, mutum ya haka ko ya haka da baya. Shi ma an samu ikhtilafuhum, an samu sabanin su, fi sujudi ala taqatil amamati, a bisa nadi hauhawan nadi na rawani, walin nasi, da kuma mutane, fihi, a ciki. Yace salasatu mazahib, mutane suna da mazhabobi, tunaninnika guda uku a ciki. Da wace da wace? Qaulun bil mani, akwai wanda suka ce haramun ne a sujada akan abin da ya shafi bayan hannu ko tafin hannu, haramun ne a sujada akan naɗin rawani, ɗayyatin ne au ɗayyatai ne, duk ɗanyen kai ne, in ji wasu. An lura? Wa qaulun bil jawazi, da kuma wasu sun ce ya halarta. Wa qaulun bil farqi baina an yasjuda ala taqatin yasira, da wanda suka ce su mai sujada akan naɗi ɗan sauƙaƙƙe wanda dai bai ɗan yi duhu ba, ka gani ko, min al'amama, na rawani, aw kathiratun, ko kuma mai yawa. Wa qala bil farqi, a suka kawo da bambancewa nan cewa kaiwa an ya mussa min jabahatihi al arda shay, ya tabbatar dai goshinsa ya taɓa wani abu na ƙasa. An lura? Aw la ya mus, wasu kuma ce ko ma bai shafa ɗin ba, minha, daga ciki, shan wani abu. Wa hadha al iktilaf, wannan saɓani, kulluhu, gaba ɗayansa, mawjudun, samamme ne, yana nan, fil mazahibi, a cikin mazhabobi, wa inda fuqaha'ul amsar, da kuma fuqaha'una abin da ya shafi birane, garuruwa. An lura? Wa qalat imamiya, okay, to shikenan, kai masu ba da amsan ne za su yi magana, to shikenan, da sai Allah ya kai mu satin sama. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yawwa, Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah za mu yi da zango a nan, ai mana abu.
UG Channel TV.